Jigo kuma leader na matasa na Gidan Haki, jigo a jam'iyyar APC mai jiran gado a jihar Sokoto da ma ƙasa baki ɗaya.
Masha Allah. A matsayinka na matashi, me ya jawo ra'ayinka ka shiga harkar kasuwanci?
Eh to, ni ba jawo ra'ayina na ba, kasuwanci ciki na tashi gaskiya. Ko na tashi mahaifina ɗan kasuwa ne, wanda shi na ma Muhammadu Ibrahim Mai Takalmi. To ya yi kasuwanci, yana harkar karatu kuma na addini da ma kuma dai harka ta kasuwanci, ana harkar kasuwanci. To haka ko da na taso gaskiya ni ɗan kasuwa na taso gidanmu. Daga baya ma muna da ma aƙidar ba a boko a gidanmu, daga baya na mu muka shiga boko, wanda muna cikin na farko farko inda suka yi boko. Muna na farko farko inda suka shiga boko har ya zan na kammala secondary certificate, sannan kuma na koma ɗaura na ci gaba da kasuwanci na.
Wannan kasuwancin ka tashi cikin shi kenan.
Wannan kasuwancin na tashi ciki ne, cikin kasuwanci na tashi. Ko da tashi ni ban san ma da ban kasuwanci ba gaskiya. Ko da tashi gidanmu na tashi ana kasuwanci, ni ma na ɗaura.
Masha Allah.
Gaskiya jan hankali na ga matasa, ko da kana da kwalin digiri ko NCE ko diploma secondary, kar ka yadda ka ce wai dole wai ka dogara ga gwamnati. A'a, kai ƙoƙari kai ma ka tashi. Ko da kana digiri, in ka tashi ka nemi aiki, akwai ayyuka ga sunan kala kala. Kana da karatunka amma kuma kana aiki kila na hannu, aikin ma ko mezin ta kama, ko wasu ayyuka ga sunan na hannu da yawa. Akwai kahinta, akwai ma na kanikanci da sauransu, waɗanda idan ka abin ga za su ma ƙara taimaka maka karatunka. Don haka bai kamata ma a ce gaskiya matasa sun yi kwanto dole dole sai aikin gwamnati ba. Da yawa akwai aikin da zaka zuwa aikin hannu wanda ya ma aikin gwamnatin da ake nema. Don haka ya kamata matasan mu gaskiya su mai da hankalinsu ga ayyuka nan da yawa waɗanda idan mutum ya motsa ya tashi, to Allah zai ƙara kama mai, gashi da karatu ne, gashi kuma da kasuwanci ne. Ni ma yanzu haka matashi nake, ina da karatu na, ina da secondary certificate, tare da haka kuma ina harka ta kasuwanci. Don haka muna kira ga matasa gaskiya da su jajirce, su tashi su motsa, su nemi na kansu, ba harkar gwamnati za su jira ba. Saboda gwamnati kamar da aka faɗi lodi ya mata yawa. Kowa ga suna an gama karatu, wanga ya gama secondary, wanga ya gama NCE, wanga ya gama diploma, wanga ya gama digiri. To kaga ta nan na aka ta ga ofofin nan ma sun yi tsada, ofa ma a ce sai ta kai ga sai ka sayi. Can dole ba sayan ta za ka yi ba. Yanzu sai ka kai ka ɗan ba da wani abu sannan aka baka ofa. Don haka gaskiya matasa su tashi su yi kasuwanci. Kuma idan kana da wannan kasuwanci Allah ya taimake ka, ko da wani abu hanyoyi na za ka biya na samun offer sai su yi ma sauƙi bisa ga ce ka baka da kasuwancin da haka yi. Sai kana ga matasa su tashi su nemi kasuwanci. Wannan ma haka ne daidai na. Matashi dai in ya tashi matashi bai da girman kai, ya aji komai. A kasuwa akwai jan baro wanda akasar 'yan kasuwa da ka sani, manya manyan 'yan kasuwa wallahi sun yi jan baro ne, wasu ma sun yi gadi a kasuwa ne, sannan suka samu suka kai matakin da suke. Don haka ko da baka da jari cikin kasuwa, idan ka je ka aji girman kai, za a saka kai aikin dako kaɗan kaɗan, kana samun naci da na ɗan abin da an ka biya buƙatu yau yau da gobe. Ko da aka amahuwa kanka kana ƙara wayewa kuma ka harkar kasuwanci. In an yadda da hankalin katsan wani ma zai ɗauko ka ya sa ka cikin dukiyarsa. Ko da aka diba kaɗan kaɗan kaɗan, tunda ko da ma dai ba gaugawa aka yi ba. Duk da karatun warkasan ka faro daga naziri haka kai firamare, sakandare, haka kai ka shiga tashiri, to haka shi ma level na kasuwanci yake. Idan ka zo ka fara kaɗan kaɗan ka je kana yi, to ko da haka dibawa wani lokaci ka kai wani level wanda za a cewa ai kai na kai awwa ne. Tare ko ni haka na yi duk wannan. Mun yi ɗauko ma uwayenmu kaya na muna dako mu ɗauko musu wuri kaza mu kawo, har ma maƙwabtan uwayenmu da sauransu. Har aka ban muna har yau da gobe gashi an waye gari muke da shaguna.
Masha Allah.
Lalle insha Allah.
Akwai kamfanoni.
Eh to gaskiya duk biyu ɗin su haɗa hannu, 'yan kasuwa su yi ba su su ba da nasu gudunmuwa, ita ma gwamnati ta ba da nata gudunmuwa. Da yawa sai a ɗauki komi a ce sai an ban ma gwamnati, sai an ban ma gwamnati. Ita kuma gwamnati hankulanta ya rabu ga abubuwa da yawa. Ita ta kaza, ita ta kaza, ita ta kaza, ita ta kaza, sai ya zan wata ranga abin da ma dace hankalinta ya ɗauko. Don haka muna kira ga 'yan kasuwanmu su kansu da yake suna nan suna yi gaskiya alhamdulillah. Wanda daga ciki akwai matashi da ciki wanda ma ya buɗe kamfanin roba, Alhaji Nura Filistin, wanda muna tare da shi. Da ma wani matashi shi ma jajirtacce MD Alhaji Maniru Mai Dusa, wanda shi ma ya buɗe kamfani na leda. Da manya-manyan 'yan kasuwanmu suna nan suna ta buɗe wasu kamfanoni waɗanda ya kamata. To idan sun ka haɗa hannu da gwamnati, gwamnati ta haɗa hannu da su, to insha Allahu za a samu nasara ta kamfanonin da an karfaɗo da su yauwa don matasa su samu harkar yi.
Masha Allah. Don matasa su samu aiki.
Ga harkoki nan kamfuna na harkar mai waɗanda irin su mai gida na Alhaji Jamilu Umar Gwasta Wanda shi ma yana nan ana ta daddasa gidajen mai, ana sa yara ana suna kama ga wannan. Wanda gaskiya matasa suna wannan ƙoƙari, illa dai gwamnati ta ƙara haɗa kai hannu da kansu da haɗin gwiwa tsakanin gwamnati da su a ƙara kawo ma jihar Sokoto ci gaba. Wanda kira na biyu kenan da gwamnati da 'yan kasuwa a ƙara. Gaskiya kira ga yara shi kuma iyayenmu mata da maza ma za su taimaka ga yara wajen kula ga karatun yara. Yaro idan ya taso, kila ma an fara sa shi da naziri, ya fara da naziri, ko da ka tashi tarbiyya ta tana fara tashi ga makaranta. To idan ya samu wannan tarbiyya har ya kai firamare, ya kai sakandare, to sai su ƙara kulawa su uwayen. Yaro shi karatu kuma ɗan samu mai wata sana'a wadda za a aza shi. Saboda shi yaro gaskiya tarbiyyar uwaye su za su tarbiyya, su ka tarbiyyar, ba yaro zai tarbiyyar kanshi ba. Don haka idan uwaye suka ba da tasu gudunmuwa wajen tarbiyyantar da yaro, to tun daga tasowarsa, yaro na shekara 2 a fara kai shi naziri, kila ma ya tafi firamare, ya tafi sakandare, to daga nan ana yi ana kula da tarbiyya, ana kula da tarbiyya, kuma ana samu a jona shi kuma da kasuwancin. Ya zan ko da haka tashi yaro na ɗan wani abu inda yake tafiya shi, yauwa ya dogara da kanshi. Kila ma yana ɗan kore bakinsa ƙuda ya samu naira 50, naira 100, 200, waɗanda idan yara 'yan uwan sun zo sun kashe shi ma zai kashe. Wanda yana karatun to hankali ne zai ƙara ba da kula ga karatun. Sannan kuma shi kai ne yaro zai samu natsuwa. Amma da an ka waye gari yaro karatun ɗaya na shi kai kila bai da wani ɗan harka ta kasuwanci wadda shi ka ɗan dogaro da ita. To nan na aka samu 'yan matsaloli ya fara taɓe-taɓe. Don asalin duk waɗanga asalin abubuwan za su faru da 'yan kaɗan. Yaro ya fara zuwa kila ya ga aji naira 100 ko 200 ko naira 1000 ya ɗauka tun daga gida. To ya zo ya kashe ta, ya ji daɗi, gobe yana neman ina zai koma samun ta. Ya zo gida bai samu ba, zai hita makwabta. Daga makwabta zai koma ɗaga shi hita ina, sai ka ji an ce yaro na tsallaka gida, ko kuma yana zuwa shagon wani ya ɓalle ma shago dare, ko kuma dai da wasu makamantan haka. Ko da aka diba abu ya girma, sai ka cimma wata ɗaya sai ka ji cikin manya-manyan ɓarayi. Wanda wannan gaskiya uwaye sai an ƙara tashi tsaye, a san kuma da inda yaro ka kwana, a san yaro da inda yake hira, da inda yaro ka zama, ya zan an san shiga ta da hita ce. Da an gani da wani mugun aboki a kwatsai, a tsoratar da shiga, a tsaya a ɗau matakin da ya dace, a ja mai kunne, a bashi shawarwari ga shi hau wannan hanyar. Wanda wannan shine a shawara ta ga uwaye. Malamai kai ta kira akan uwaye yara su kula da komawa yaran su makaranta. To mu kan mu muna kira da uwayen yara su kula. Karatu shine romon da yaro zai samu ya amfana ga uwayensa, ya tashi ya yaba akan uwayensa sun yi mai wata tarbiyya. To karatu yana taimakawa ga tarbiyyar yaro da ma al'ummar gari gaba ɗaya. Don haka muna kira ga uwayen yara su jajirce, don Allah a jajirce su koma makaranta, wanda hutu ya riga ya ƙare. A kai yara kuma cikin lokaci su yi karatu, kuma ya zan an zo an ɗauko su, an ba su kulawa cikakka game da karatu. Wanda wannan most important na gaskiya zan an ce za an bayar kulawa. To alhamdulillah, kira na ga jam'iyyar mu da ma mutanen baki, al'ummar Sokoto gaba ɗaya. Kira na a dage da a yi wa wannan gwamnati tamu addu'a, a yi mata fatan alheri, wanda niyoyin da mai girma gwamna ya ɗauko, Allah ka cika mai su, a taya shi da addu'a. Wanda kuma sai an ɗan yi hankuri, sai an yi hankuri da duk an ka ce sabon gwamnati ta in tattaho, lalle sai an bi a hankali a hankali wajen gyara kin abubuwan da za a gyara. Gar a sa gaugawa, a tsaya a natsu, a sa hankali a wayanda ya kamata su ba da shawarwari, su ba da shawara tsakanin da Allah fi sabilillahi, domin a samu ci gaba, ya zan an kawo ma Sokoto ci gaba. Wannan mu shine a kiran mu ga al'umma da ma ita gwamnatin ta baki ɗaya ta tsaya da kanta. Alhamdulillah, wannan gwamnati mai ɗaukar shawara ne, wanda ƙaramin yaro ya zo ya ba shi shawara zai ɗauka, kuma yana aiki da ita. Ba labari ba wai ka zo ɗaya ka ba da shawara a yi watsi da a'a, idan ka ba shi shawara lalle zai ɗauka kuma zai amfani da ita. To muna ƙara gode Allah ga wannan. Don haka kiran mu a ƙara addu'a. Idan an yi addu'a, insha Allah za a samu nasara. Shi wannan kira shi zan yi ga ɓangare biyu, insha Allah.